Waɗannan wayoyin da suke a hannunmu, wannan salular, wallahi ni'imomi ne wanda sai an muna hisabi a kai. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sai Allah ya tambaye ka game da wannan salular, kiran da kake yi, wa kake kira, hira da kike, da wa kike hira, kiɗin da kake sakawa a ciki, music ɗin da kake sawa, fina-finan batsa da kake kallo da fina-finan batsa da kike kallo, sauraron kaɗe-kaɗe da yawan hira da samari da kallon ababen haramun, dukkansu sai an yi gobe kiyama, sai an yi bayani a gaban Allah. Da haka ya rage mi ka tanada ma kanka wanda zaka bai wa Allah amsa a gobe kiyama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce ku ji tsoron wani yinin da za a mayar da ku a cikin shi ku koma zuwa ga Allah, sannan kowane rai za a saka mai ne da abin da ya aikata, ba a zaluntar shi. 'Yan mata da dama yau waɗannan wayoyi sun lalata su. 'Yan mata da dama a yau waɗannan kafofin sadarwa sun lalata su. Samari da dama a yau sun lalace sanadiyar waya. A yanzu akwai gurfukan da na 'yan mata ne da samari a cakuɗe, kuma ana rinka turo, ana turo fina-finan batsa ciki. Da ga samari zai ɗauki pornography ya tura ma budurwa. Akwai gurfukan da wannan shine aikinsu, turo fina-finan batsa, turo wa ya ke cewa kaɗe-kaɗe da raye-raye. In ka zo ka kawo wa'azi cikin group ɗin, sai a ce ma kaga kada ka kuntata mana rayuwar mu. Duniyar nan idan baka ci ta kana matashi ba, idan baka ci duniyar ka ba kina budurwa, har yaushe zaki ci duniyar ki? Malaman nan in mutum na sauraron su za su matse ma rayuwa, za su kuntata ma rayuwa. Wallahi ba za ka ga kuncin rayuwa ba sai lokacin da ka shiga kabari, lokacin da ka baro duniyar, baka ida isa hilin tashin kiyama ba, kana barzahu. Lokacin da zaka ci kwakwa, mala'iku za su yi ma dukar tsiya, ba ruwansu da kyanki ko kasaitarki ko kudinki ko yar gidan wani ce, kamar yadda ba su lura da wannan a ɓangaren samari. Kawai ka zo da imani ka tsira, ba imani ba aikin ƙwarai ka halaka.